Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin korar dukkanin ministan da baya taɓuka abin arziki a ma'aikatarsa. Shugaba Tinubun ya yi alƙawarin ne a jiya Alhamis a yayin ganawa da shugabannin ƙungiyar dattawan Arewa ta ACF a fadarsa ta Villa da ke Abuja. Shugaban ya kuma yaba wa dukkanin ministoci akan ƙoƙarin da suke yi a yanzu, inda ya neme su da su ƙara ƙoƙartawa a cikin ajandar sabuwar fatan. Rundunar Sojin Najeriya ta sha alwashin yin ramuwar gayya mai zafi akan 'yan haramtacciyar ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Biafra, sakamakon kashe sojoji biyar da suka yi a wani shingen bincike a garin Aba na jihar Abia a ranar Laraba. Daraktan yaɗa labarai na Rundunar Sojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka ɗazu a Abuja. Buba ya ce sojoji za su mai da kakkausar martani akan 'yan ƙungiyar tare da tabbatar da cewa sun kawar da haramtacciyar ƙungiyar baki ɗaya. Gwamnan jihar Abia Dr. Alex Otti ya saka kyautar Naira miliyan 25 ga duk wanda ya gano waɗanda suka kashe sojoji biyar a mahaɗar Obikabia da ke garin Aba na jihar. Gwamnan ya ce zai bai wa jin daɗi da walwalan jami'an tsaro da ke aiki a cikin jihar muhimmanci, sannan kuma ya yi alƙawarin taimaka ma iyalan sojojin da aka kashe ɗin, ciki har da biyan iyalansu kuɗin da ake biyan su da kuma ɗaukar nauyin karatun 'ya'yansu har izuwa matakin jami'a. An kama Esther Lungu, mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Zambia, Edgar Lungu, a kan zargin almundahanar kuɗi, 'yan kwanakin baya da mijinta ya yi iƙirarin ana yi masa bita da ƙulli irin na siyasa. An kama Esther Lungu a yammacin ranar Alhamis ne tare da 'ya'yanta mata guda biyu, bayan an musu tambayoyi na tsawon sa'o'i akan wasu gine-gine da iyalan suke da su a babban birnin Lusaka. Lauyanta, Makebi Zulu, ya faɗa wa AFP cewa a yanzu an bayar da belinta, sannan kuma gidajen da ake taƙaddama a kansu mijinta Edgar Lungu ne ya gina. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta naɗa Enzo Maresca a matsayin sabon mai horaswanta, kamar yadda rahotanni suka nuna a yammacin jiya Alhamis. Daily Telegraph ta ce ɗan ƙasar Italiya zai ja ragamar ƙungiyar na tsawon kwantiragin shekaru 5 da kuma zaɓin ƙarin shekara ɗaya. Maresca ya kasance mataimakin Pep Guardiola a ƙungiyar Manchester City kafin ya koma horaswa a ƙungiyar Leicester.